ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji da Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare, a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun da ɗaya daga cikin malumanmu na sunna ya saba gabatarwa a cikin wannan babban littafin na Jami'u Tirmidhi, shine Ashak Murtaba Bello Da'a hafizahullah, wanda kamar yadda an ka saba, idan malam yana da uzuri na tafiya ko wani uzuri, yakan turo ni domin in wakilce shi a wannan majalisin nashi. Yau ma malam yana da uzuri na tafiya, muna roƙon Allah ɗan sarki da ya dawo mana da shi lafiya. Bayan haka, a kamar yadda mun ka sani cewa insha Allah mun kwana ne ƙarshen babi na 11 a cikin abwabul hududa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen babi na 10 he za mu tashi farkon babi na 11, babin da malam ya samu suna babu ma ja a fin nafyi. Na'am, malam ya ci gaba da cewa.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في النفي. حدثنا أبو كريب ويحيى بن أكثم قال: حدثنا عبد الله بن إدريس عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب وغرب، وأن أبا بكر ضرب وغرب، وأن عمر ضرب وغرب. وفي الباب عن أبي هريرة وزيد بن خالد وعبادة بن الصامت. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث غريب، رواه غير واحد عن عبد الله بن إدريس فرفعوه، ورواه بعضهم عن عبد الله بن إدريس هذا الحديث عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن أبا بكر ضرب وغرب، وأن عمر ضرب وغرب. حدثنا بذلك أبو سعيد الأشج قال: حدثنا عبد الله بن إدريس. وهكذا روي هذا الحديث من غير رواية ابن إدريس عن عبيد الله بن عمر نحو هذا. وهكذا رواه محمد بن إسحاق عن نافع عن ابن عمر أن أبا بكر ضرب وغرب، وأن عمر ضرب وغرب، ولم يذكر فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
ولم يذكروا.
ولم يذكروا فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
نعم.
وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم النفي، رواه
Ana ya ci gaba da cewa babu ma ja a fin nafyi, babu wanda ya zo domin ya magana game da ya kasance a bakuntar da wanda ya yi zina idan an kama shi wanda bai taɓa yin aure ba. Idan aka kama shi ko ya kawo kanshi bayan an yi mai haddi na bulala 100, to za a bakuntar da shi a kai shi zuwa wani gari wanda ba garinsu ba, a aje shi wannan garin har ya shekara ɗaya. To wannan babi za mu yi karatu game da shi. Kamar da mun ka sani, bayani ya gabata cewa shi ra'ayin Imamu Malik, idan ya kasance namiji ne to za a yi mai haka, amma in mace ce ba za a yi mata haka ba. Saboda me? Saboda saddun zari'a. Mana ce haddathana Abu Kuraib, shine Muhammad ibn Ala ibn Kuraib, wa Yahya ibn Akthar. Kun ga a nan yana da malami guda biyu, domin zai zo yi magana isnadin. Yana da malami nawa? Yana da malami guda biyu, shine Abu Kuraib Muhammad ibn Ala ibn al-Kuraib da kuma Yahya ibn Akthar. Qala, su biyu sun gaya mishi, suna ce mai haddathana Abdullah ibn Idris an Ubaidillah, wa huwa Ubaidillah ibn Abdullah al-Umari, an Nafi al-Musaggar kenan. An Nafi, shi ko yana ruwaya daga Nafi maula Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam daraba wa qarraba. Bambancin ruwaya da zai kawo mana ta wa'ancan wanda ba wa'annan ba shine cewa sun ƙara da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su kuma wa'ancan suka ambaci Abubakar da Umar kawai. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama daraba wa qarraba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bugi, bi ma'ana ya sa aka yi bulala ga wanda yake ya kawo kan shi cewa ya yi zina kuma gashi bai taɓa yin aure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi mai bulala 100 wa qarraba, sannan ya sa aka kai shi wani gari ya shekara guda sannan a dawo da shi. Wa anna Ababakarin daraba wa qarraba, shi ma Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya aikata irin haka, cewa shi ma zamanin shi an samu wanda bijiro da kanshi ya ce wallahi shi ya yi zina kuma alhali bai taɓa yin aure ba, yasa aka yi mai bulala 100, shi ma aka kai shi wani gari aka ce ya shekara a can gabanin ya dawo garinsu. Wa anna Umar radiyallahu anhu shi ma haka nan daraba wa qarraba, shi ma ya yi bugu ya yi sa aka yi bulala 100, shi ma sannan aka ɗauka aka kai wani gari har wannan ma'abuci wannan laifin ya shekara a can. Shine sai ya ce wafil babi an Abi Hurairata radiyallahu anhu wa Zaid ibn Khalid wa Ubadah ibn Samit. A cikin wannan babin akwai wannan hadisan, akwai wa'annan sahabban radiyallahu anhum ajma'in. Yace hadithu Umar hadithun gharib, hadithu Ibn Umar hadithun gharib, hadithu Abdullah Ibn Umar hadisi ne wanda yake garib. Rawahu ghairu wahidin an Abdullah ibn Idris. Sai dai nan ya ce garib, sai dai hadisi ne ingantacce. Sai dai so da yawa idan ya ce garib to za ka samu hadisin da'ifi ne. Ya ce ma hadisi garib ya shiru a same shi bai inganta ba, to bai wuce waje biyu zuwa uku a cikin littafin gabaki ɗaya ba. Wannan yana daga cikin wajajen da ya ce garib sannan kuma aka samu hadisin ingantacce ne. Ina fatan mun gane. A nan garabar da yake nufi garaba ce wadda take ta nisba, ba garaba ta abin da ya shahi ba'af ba. Domin shi so da yawa in ya ce garaba ya yi shiru, to abin da yake nufi da garaba shi shine garaba ta ba'af. Ina fatan mun gane ta cewa akwai rauni a cikin isnada. Amma idan mun ka duba wa'annan gabaki ɗayansa siqati ne, shine Abu Kuraib Muhammad ibn Ala ibn al-Kuraib, sai kuma Abdullahi ibn Idris wayanda suke sanannu, da kuma Ubaidullah bin Abdullah al-Umari al-Musaggar. Saboda haka kaga dukkanin wa'annan a siqati ne. Na'am. Sai ce hadithu Ibn Umar hadithun gharibun rawahu ghairu wahidin an Abdullah ibn Idris marfu farafa'uhu. Da yawa sun ruwaito shi daga Abdullahi ibn Idris sai suka ɗaga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Kurayb da Yahya ibn Akthar suka jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka jingina ga Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Wa rawahu ba'dhum an Abdullahi ibn Idris, wasu kuma daga ciki sun ruwaito daga Abdullahi bin Idris. Wannan shi abin da yasa yake ganin cewa kamar Isnadin yana da garaba a ciki. Ina fatan mun gane cewa wasu sun ruwaito daga Abdullahi bin Idris hadal hadith, wannan hadithin, an Ubaidillah, kuma daidai isnadin babu bambanci cewa daga Ubaidillah shi Abdullahi bin Idris ya ruwaito, an Nafi, kuma daga Nafi, an Ibn Umar, daga Abdullahi bin Umar. Sai dai suka ambaci cewa anna Ababakarin daraba wa qarraba wa anna Umar daraba wa qarraba, cewa Abubakar shine yayi bulala 100 yasa aka bakuntar, sannan Umar ya bulala 100 yasa aka bakuntar, amma ba su ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin matanin ba. Ina fatan mun gane. To sanadiyan haka shi yake ganin cewa akwai ishkal a cikin hadithin, kamar akwai ittirabi a cikin isnadin, cewa wasu sun yi ruwaya daga shi Abdullahi ibn Idris, daga cikin ɗaliban shi akwai waɗanda suka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ɗaliban shi akwai waɗanda ba su ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suka ambaci Abubakar da Umar ne suka yi wannan aikin. Ina fatan mun gane. To idan aka samu irin wannan saɓanin, in ba an san cewa waɗannan da suka ambata ɗin ba siƙat ne, to ana iya cewa akwai ittirabi a cikin me, a cikin isnadin, sai ya kasance isnadi ya kasance da'if sanadiyyar wannan ittirabi, kamar yadda Imamu Daruqutni da yawa yakan yi tambihi akan wannan. Ina fatan mun gane. To ala kulli halin, sai ya ce, in ji Imamu Tirmidhi rahimahullah, wa anna Umar daraba wa qarraba. Sai ce haddathana bi dhalika Abu Sa'id al-Ashajj. Abu Sa'id al-Ashajj ya ba mu labari game da wannan. Abu Sa'id al-Ashajj ya ba mu labari game da wannan. Qala, ya ce haddathana Abdullah ibn Idris. Abdullah ibn Idris ya ba mu labari. Wa hakaza ruwiya hadha al-hadithu, kamar haka aka ruwaito kuma wannan hadisin, min gairi ruwayat ibn Idris, ba tare da ruwayar shi Abdullahi ibn Idris ba. An Ubaidillah ibn Umar, daga Ubaidillah ibn Umar al-Umari al-Musaggar. Na ce can Ubaidillah ibn Abdullah ko Ubaidillah ibn Umar. Nahwa hada, makamancin wannan hadisin. Wa hada rawahu Muhammad ibn Ishaq. Wa hakaza rawahu Muhammad ibn Ishaq, kuma haka Muhammad ibn Ishaq ya ruwaito shi, an Nafi, daga Nafi, an Ibn Umar, daga Abdullahi ibn Umar. Sai ya ambaci, bai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, anna Ababakarin daraba wa qarraba, cewa Abubakar shi yayi bugu ya bakuntar, wa anna Umar daraba wa qarraba, shi ma Umar ya buga ya sa an yi bulala 100 ya bakuntar zuwa wani gari. Walam yadhkuru fihi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ambata a cikin isnadin su ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai yana mi, yana tuhumar isnadayyan guda biyu da mi, da ittirabi. Saboda haka ne ya ambaci hadisin da mi, da cewa garib ne. Shi yasa ambace shi da garib, kamar yadda al'adar shi take mahi yawa idan yana tuhumar isnadi to lokacin yake cewa garib. To wannan hadisin kamar yadda muke gani isnadin shi ingantacce na, haka Imamul Albani ya ingantar da shi. Sadaka isnadin yana ingantuwa. Wannan saɓanin da aka samu ta wasu sun rafa'a shi, wasu sun waƙafa shi ga Abubakar da Umar, wannan baya cin karo, wannan baya cin karo. Kamar yadda Sa'idun Musayyab ko Al-Musayyib yake cewa rahimahullah, cewa mu tabi'ai wani lokaci mukan yi nishaɗi sai mu ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci kuma mukan yi nishaɗi sai ya kasance ba mu ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fatan mun gane. To saboda haka wannan baya cin karo. Haka nan ma wani lokaci suka yi nishaɗi sai su ambaci me? Sai su ambaci sahabin da ya ba su labari. Wani lokaci sukan yi nishaɗi su ɗaga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan baya cin karo da juna, tunda dukkaninsu thiqati ne. Saboda wannan sabanin da suka samu ba za a samu wannan ittirabin yayi mi ba, ya da'afa wannan isnadin ba, kamar yadda shi Imamu Tirmidhi rahimahullah yake ganin cewa akwai da'af a ciki sanadiyyar ittirabin da an ka samu Na abin da ya shafi arraf'u wal waqaf. Ina fatan mun gane. Wallahu ta'ala alam. Yace wa qad sahha an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai duk da wannan ganin da nake yi na cewa akwai ittirabi a cikin wannan isnadin, to lalle tabbas isnadi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annafiyu, cewa lalle tabbas ya yi mi ya ko ya bakuntar, ya sa an yi bulala 100 ga wanda ya yi zina ya kawo kanshi, sannan ya sa aka bakuntar da shi zuwa ga wani gari ya shekara a can. Ya ce isnadi ya inganta akan haka, sai dai wannan ne aka samu ittirabi a ciki, amma duk da haka isnadi ya inganta akan haka. Ina fatan mun gane. Ya ce wannan kuwa rawahu Abu Huraira, Abu Huraira ya ruwaito shi da isnadin da aka samu zuwa ga Abu Huraira, isnadi ingantacce, wa Zaid ibn Khalid, da Zaid ibn Khalid al-Juhani, wa Ubadah ibn Samit, da kuma Ubadah ibn Samit, wa ghayruhum, da wasansu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin isnadin da suka ruwaito, aka ruwaito zuwa ga wa'annan sahabban, duk ya inganta. Wannan ne kawai akwai ittirabi a ciki. Saraka shi ma wannan ittirabin shi yana kau saboda mi? Saboda siƙat ne suka yi wannan, kuma ana iya ɗauka shi, ana iya ɗauka shi. Domin me? Domin yana yiwa wa'annan sun ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka malamin su ya gaya musu. Wa'annan ba su ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin malamin su bai gaya musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafi ba. Ina fatan mun gane, mun fahimci wannan. To shine Abu Isa Tirmidhi yake cewa rahimahullah: wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aiki yana akan wannan a wajen ma'abuta ilimi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali wa Ubay ibn Ka'ab wa Abdullah ibn Mas'ud wa Abu Dharr wa ghayruhum radiyallahu anhum ajma'in. Wa kadhalika ruwiya an ghairi wahidin min fuqaha tabi'in. Kamar haka ne kuma an ruwaito irin wannan daga da yawa daga cikin fuqaha at-tabi'in, wa'inda an ka sani game da fahimta addini daga cikin tabi'ai. Haka nan ma wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, kuma shine zancen Sufyan ath-Thawri, wa Malik ibn Anas, da Malik ibn Anas, wa Abdullahi ibn Mubarak, da Abdullahi ibn Mubarak. Sai dai Imam Malik bayani ya gabata game da shi, yana ganin cewa in dai mace ce to ba za a ɗauke ta a bakuntar da ita zuwa ga wani gari ba, domin gudun abin da ya auku da ita nan ya sake aukuwa da ita a can, min babi aula. Domin a shi Imamu Abu Hanifa ya tai akan cewa za a yi mi, za a ɗauki mace ita ma a kaita wani gari, amma sai ya ce mi, tare da muharraminta. To sai Malikiya suka yi raddi game da wannan, cewa to shi muharramin miye ne shi? Idan za a bakuntar da shi tare da muharraminta, za a bakuntar da ita tare da muharraminta, to muharramin miye ne shi? Ina fatan mun gane. Na'am, wallahu ta'ala alam. Saboda haka shi ma Malik yana ganin cewa a bar maganar mace ita, ko da an kama ta ko ta kawo kanta cewa ta yi zina, ba ta taba aure ba, kawai a mata bulala shikenan, a mata bulala ya isa. Ina fatan mun gane. To shine yake cewa a wannan da yawa daga cikin fuqaha tabi'in shine ra'ayinsu, an ruwaito shi daga gare su. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine zancen Sufyan ath-Thawri, wa Malik ibn Anas, wa Abdullah ibn Mubarak, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa Ahmad wa Ishaq, da kuma Imam Ahmad da Imam Ishaq, kuma shine zancen Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Mana ya ci gaba da cewa babu ma ja'a annal hududa kaffaratun li ahliha. Na'am.
باب ما جاء أن الحدود كفارة لأهلها. حدثنا قتيبة قال: حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أبي إدريس الخولاني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس، فقال: ولا تسرقوا ولا تزنوا. قرأ عليهم الآية: فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب عليه فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله عليه فهو إلى الله، إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. قال: وفي الباب عن علي وجرير بن عبد الله وخزيمة بن ثابت. قال أبو عيسى: حديث عبادة بن الصامت حديث حسن صحيح. وقال الشافعي: لم أسمع في هذا الباب أن الحد يكون كفارة لأهله شيئا أحسن من هذا الحديث. قال الشافعي: وأحب لمن أصاب ذنبا فستره الله عليه أن يستر على نفسه ويتوب فيما بينه وبين ربه. وكذلك روي عن أبي بكر وعمر أنهما أمرا رجلا أن يستر على نفسه.
Mana ya kawo wannan babin na gaba, ya ce: babu ma ja'a annal hududa kaffaratun li ahliha. Babu wanda ya zo domin magana game da cewa su haddodi abin karkare zunubai ne ga ma'abuta waɗanda an kawa haddodin nan. Idan an riga awa mutum haddi, to shi kenan ya zama mai kafara, ya zama mai kafara. Wannan shine kafara shi. Idan aka yi mai haddi, shine an riga an yi mai kafarar wannan zunubin. Saboda haka yanzu kuma tunda ba za a ambace shi da zunubin ba, to me laifin shi kuma? Saboda haka ba ya da laifi yanzu, ko da haddi ne aka yi mai na jifa, ko da haddi ne aka yi mai na abin da ya shafi kisa, na hille mai kai, to za a zo a yi mai sallah, domin yanzu an riga an tafiyar da wannan zunubin da wannan aikin da ya aikata. Sai abin da suka yi saɓani game da shi, game da abin da ya shafi wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shashi idan aka yi mai haddi aka kashe shi, ya mutu kahiri ko kuma a'a, ya mutu musulmi? Imamu Ahmad bin Hanbal yana da ra'ayin cewa idan aka yi mai haddi aka kashe shi, ya mutu murtad, haddin da za a yi mai ya mutu kahiri. Ina fatan mun gane. Saboda haka haddi ne za a yi mai wanda yake na radda. Allah Ubangiji kai mana kariya. To saboda haka yake cewa: حدثنا قتيبة، وهو قتيبة بن سعيد، قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري، وهو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري، عن أبي إدريس الخولاني، وهو عائذ الله بن عبد الله، عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس. Yace mun kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana a wajen wani zama. Muna a cikin wani zama, wata majalisa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nan zazzaune. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa habbai, in ji Ubadatu ibn Samit radiyallahu anhu: tubayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a. Ku yi min mubaya'a akan cewa ba za ku tara Allah da komai a cikin bauta ba, ba za ku yi shirka ba, ba za ku haɗa Allah da wani a cikin bauta ba. Wala tasriqu, kuma ba za ku yi sata ba. Ku yi min mubaya'a akan cewa ku ba za ku yi sata ba. Wala taznu, sannan ku yi min mubaya'a akan cewa ku ba za ku yi zina ba. Fa qara'a alaihimul aya, sai karanta musu aya. Allah man sarki yana cewa: ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahun wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Allah masarki na cewa a cikin ayat cewa: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, Idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, suna masu yi maka mubayi'a akan cewa ba za su tara Allah da komai a cikin bauta ba, wala yaznina wala yasriqna wala yaznina, haka ne, cewa ba za su yi sata ba, sannan kuma ba za su yi zina ba, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, sannan ba za su zo da wani kirkire buhtan ba wanda yake za su kirkire shi, wanda suke kirkira baina aidihinna wa arjulihinna, tsakankanin ƙafafuwansu da hannayensu. Duk dai yana nuni game da cewa menene zina. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf, sannan ba za su saba maka a cikin abin da yake na kyautatawa ba. Fa bayi'uhunna, to kai musu mubaya'a idan sun yi maka mubaya'a akan haka. Wastaghfir lahunna Allah, ka neman musu gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To lokacin da ya karanta musu wannan aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a qara'a alaihim aya, lokacin da ya karanta musu wannan ayat, sai ya ce musu: faman waffa minkum, duk wanda ya cika daga cikin ku, ya kiyaye, fa ajruhu ala Allah, to sakamakon shi yana ga Allah. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya abka ma wani abu daga cikin wannan da nan hana ku, baya wannan yana nuni game da duk wanda ya aikata ya kafirta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son yayi musu fassara ayat ba kamar yadda khawarij suka doka ba, cewa duk wanda ya aikata kaba'ira ya riga ya hita musulunci, da shi da kake ɗai zai dawwama a cikin wuta idan ya mutu yana aikata kaba'ira. A'a, ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara musu cewa a'a, faman waffa minkum, duk wanda ya cika daga cikin ku, ya kange bai aikata wa'annan kaba'irorin ba, fa ajruhu ala Allah, to sakamakon shi yana ga Allah, zai samu sakamakon shi a wajen Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya auka ma wani abu daga cikin wannan, fa uqiba alaihi, sai aka yi mai uquba akai ne, aka yi mai haddi, fa huwa kaffaratullah, to wannan haddin ya kasance abin karkare zunubi gare shi, ya kasance mi abin karkare zunubi gare shi kenan, ya karkare mai wannan aikin da ya aikata, an kai mai haddi. Wa man asaba min zalika shay'an, duk wanda ya abka ma wani abu daga cikin wa'annan kaba'irorin, fasatarahu Allahu alai, sai Allah madaukakin sarki ya sitirce shi, bai bayyana shi aka gan shi, balantana kama shi a mai haddi ba, fa huwa ila Allah, to shi al'amarin shi yana gami, yana ga Allah, al'amarin shi na ga Allah, ba mutun cewa ya haita musulunci. Ina fatan mun gane, ba kamar yadda khawarij suke doka ba. A'a, dan ya aikata kafara ya mutu yana yi bai tuba ba, ba shi yake nuni game da cewa ya haita musulunci ba, matuƙar ba ya fita musuluncin bane da wani aiki na kafirci ko shirka. Amma dan yana aiki na sabo, aikin sabo ba ya hitar da shi musulunci. Ina fatan mun gane, sai dai ya rage mai imani, amma musuluncin shi yana nan, imanin shi yana nan, sai dai imanin ba kamar imanin waɗanda ba su aikata saɓon ba. Akwai bambanci da imanin mai aikata sabo da imanin da wanda ba ya aikata sabo. Ina fatan mun gane. Sadaka duk aikin da zai aikatawa, duk wata kaba'ira da zai aikatawa ba ta hidda shi me, ba ta hidda shi musulunci, yana nan a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in sha'a ya so sai ya mai azaba, idan Allah ya so kuma sai ya gafarta mishi. Ina fatan mun gane. To saboda haka yana ƙarƙashin mashi'a Allah idan har bai kawo kanshi aka yi mai haddi ba. Idan kuma ya kawo kanshi aka yi mai haddi, shikenan me? Shikenan haddin ya karkare wannan zunubin, haddin ya karkare wannan zunubin. To shi na Imamu Abu Isa Tirmidhi ya ce wa fil babi an Aliyin wa Jarir ibn Abdullah wa Khuzaifah ibn Thabit, yace hadithu Ubadah ibn Samit hadithun hasanun sahih. Wa qala Shafi'i, Lam asma fi hadha al-babi anna al-hadd yakunu kaffaratan li ahlihi shay'an ahsana min hadha al-hadith. Yace ban ji a cikin wannan babin ba cewa haddi yana kasancewa kafara ga ma'abuci ne, ga ma'abuci aikata wannan saƙon da ya cancanci kafara a kai ne. Ban ji komai ba game da irin wannan ahsana min hadal hadith, mafi kyawu daga wannan hadisin, cewa duk wanda an ba haddi, wannan haddin ya kasance mi kafara gare shi. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yana cewa wa uhibbu, haka ne ko? Wa uhibbu liman asaba damban fasatarahu Allahu alaihi an yastura ala nafsi. Ni ma haka yana soyuwa gare ni, ina son, kamar yadda malamin shi ke cewa, ko ba gaba mun san malamin shi ke kawo ƙadiyoyi sai ya ce wa hadisu fulani ahabbu ilayya, ko ahabbu ilayya fi ma sami'tu fi hada, ko ba haka ba? To shi ma ya koyi malamin shi. To shine yake cewa uhibbu, ina son, liman asaba damban, ga wanda ya aikata wani zunubi, fasatarahu Allahu alai, sai Allah mun sarki ya sitirce shi game da wannan zunubin, ba a kama shi yana yi ba, an yastur ala nafsi, da ya sitirce akan kai ne, kai ya je ya bijiro da kai ne a yi mai haddi. Wa ya tuba fi ma bainahu wa bain rabbi, ya je ya tuba a cikin tsakanin shi da tsakanin ubangijinsa, ba sai ya bijiro ba an yi mai haddin, ya je kawai ya tuba. Ina fatan mun gane. Wa kadhalika ruwiya an Abi Bakarin wa Umar annahuma amara rajulan an yastura ala nafsi. Haka an karwato daga Abubakar da Umar radiyallahu anhuma cewa sun umarci wani mutum da shi ma ya afka ma haddi, suka ce ya je ya sitirce kai ne, ya je ya tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ba sai an yi mai haddi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi ishara ga Ma'iz, hadisan da suka wuce mu, a Ma'iz radiyallahu an, hadisan da suka wuce mu a satin da ya wuce da sati 2 da nan wuce, haka ya ishara zuwa gare shi, haka ya ishara zuwa ga Gamidiya, ko ba haka ba, cewa ta je ta suturtar da kanta kamar yadda ya ishara zuwa ga Ma'iz. Sai dai su suka ƙi, har suka ga cewa su ba su iya jimirin zaunawa a duniya alhali suna tuna wannan zunubin da sun ka aikata ma Allah, har sai ai musu haddin shi. Ina fatan mun gane, har sai an tsarkake su saboda ƙarfin imaninsu. Ina fatan mun gane, saboda ƙarfin imaninsu, Allah ya ƙara musu yadda. To sai malam ya ci gaba da cewa babu ma ja'a fi iqamatil haddi ala al-ima. Na'am.
باب ما جاء في إقامة الحد على الإماء. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زنت أمة أحدكم، إذا زنت أمة أحدكم فليجلدها ثلاثا بكتاب الله، فإن عادت فليبعها ولو بحبل من شعر.
Amin.
وفي الباب عن علي وأبي هريرة وزيد بن خالد وشبل عن عبد الله بن مالك الأوسي. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، وقد روي عنه من غير وجه، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، رأوا أن يقيم الرجل الحد على مملوكه دون السلطان، وهو قول أحمد وإسحاق. وقال بعضهم: يدفع إلى السلطان ولا يقيم الحد هو بنفسه، والقول الأول أصح. حدثنا الحسن بن علي الحلال قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا زائدة بن قدامة عن السدي عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي قال: خطب علي رضي الله عنه فقال: يا أيها الناس، أقيموا الحدود على أرقائكم.
Na'am.
من أحسن منهم ومن لم يحسن. وإن أمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم زنت، فأمرني أن أجلدها، فأتيتها فإذا هي حديثة عهد بنفاس، فخشيت إن جلدتها أن أقتلها أو قال تموت، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال: أحسنت. قال: هذا حديث صحيح. والسدي اسمه إسماعيل بن عبد الرحمن، وهو من التابعين، قد سمع من أنس بن مالك ورأى حسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين.
Amin. Mala ya ci gaba da cewa: babu ma ja'a fi iqamatil haddi ala al-ima. Babu wanda ya zo domin magana game da tsaye da haddi akan wadda take boya, a tsaye da haddi akan wadda take boya. حدثنا أبو سعيد الأشج، شيني عبد الله بن سعيد، قال حدثنا أبو خالد الأحمر، وهو أبو خالد الأحمر شين سليمان بن حاتم، سليمان بن حاتم. قال حدثنا الأعمش، وهو سليمان بن مهران، عن أبي صالح، وهو أبو صالح ذكوان السمان، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتشي من الله صلى الله عليه وسلم ياشي: إذا زنت أمة أحدكم، إذن بويت ɗayanku ta yi zina، falyajlidha thalathan, to ya yi mata bulala, bi ma'ana har shuɗi uku. Idan ta yi zina ta farko, yi mata bulala. Bulala nawa zai mata? Bayani ya gabata. Zai mata bulala nawa ne? A rabin wadda take ɗaya, zai mata bulala 50. Shin da kanshi zai yi mata bulala ko zai ɗauke ta ne zuwa ga sultan, zuwa ga sarki ko alƙali? To shine malam zai gaya mana saɓaninsu a nan gaba wanda ya ambata mana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mata bulala 50 karo na farko. Idan ta ƙara yi, ya ƙara mata wasu 50. Idan ta ƙara yi, ya ƙara mata wasu 50, bi kitabillah, da littafin Allah. Kina sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah wajen hukunci akwai bambanci? Ba bambanci tsakanin sunna ingantacciya, hadisi ingantacce da kuma littafin Allah a wajen hukunce hukunci, babu bambanci. Ina fatan mun gane, babu wani bambanci. Fa in adat falyabi'ha walau bi hablin min sha'rin. Idan ta ƙara, to ya sai da ita, kai kuda da yagiya ce ta gashi, kuda da yagiya ce. Can ya ce walau bi dhafir, kuda da dhafir ne. Shine Imamu Zuhri ya fassara shi da cewa alhabl. Dama al-dhafir daga abin nan ne, dhufur. Kamar yadda ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa kuntu wa kuntu ashudda dhafar ne ko dhafara ra'asi, na kasance ina tsananta tanke kitso na, ina yin kitso 'yan ƙanana ƙanana, ina yin kitso ƙanana ƙanana. To saboda haka dhafir daga menene? Daga gashi ne dama, kamar a ce tsoro, mun gane. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuda da ya giya ce ta gashi, kinaya ce ta mi? Ta komi karamcin kuɗin nan da zaka sai shi ta, ka sai shi ta, ka huta. In ta ƙara yi ta huɗu, walau bi hablin min sha'r, koda da ya giya ce ta gashi, ka sai da ita. To shine Imam Abu Isa Tirmidhi yake cewa fil babi an Aliyin wa Abi Huraira Wa Zaid ibn Khalid al-Juhani wa Shibl, ya mana bayanin Shibl, an Abdullah ibn Malik al-Ausi, ya ce hadisu Abi Huraira hadithun hasanun sahih. Nan ne muke ko? Qad ruwaya anhu min ghairi wajhin wal amalu ala hada inda ba'd ahli al-ilm. Kun ga wannan isnadin ya ingantar da shi. Yace aiki yana akan wannan a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilimi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wasunsu. Ra'au, suna ganin cewa an yuqimar rajulul hadda ala mamlukihi duna sultan, cewa mutum shi zai tsaye damma boyashin haddi idan ya kama ta ta yi zina ba tare da ya ɗauke ta ya kai ta wajen sultan ba, ba sai ya kai ta wajen sarki ba, ba sai ya ɗauke ta ya kai ta wajen alƙali ba, shi da kai ne ya yanke mata hukunci, ya mata bulala 50. Ina fatan mun gane. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, wannan shine ra'ayin Imamu Ahmad da Ishaq. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce yarfa'u ila sultan, a'a, zai kai ma sultan ne, zai kai ma sarki ko ya kai shi zuwa ga alƙalin da sarki ya ayyana. Wala yuqimul hadda huwa bi nafsi, ba zai tsaye da haddin ba da shi kanshi. Ina fatan mun gane, ba zai tsaye da haddin ba shi kanshi. Wal qawlu al awwal asah, sai dai zancen farko shi yake inganci. Shi bawa ko ita boya wanda yake ma'abucinta shi yake yanke mata hukunci, shi yake yanke mata haddi, shi yake mata haddi. Saboda ire-iren wa'annan sun faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi umarni da cewa a masu su yi masu haddi, ko kuma lokacin da suka yi masu haddi bai yi ba, bai gardama ba. Kuma hadisin da mun kafi sani wanda yake na wannan da yake da boya, makahon nan da yake da boya, ko yaushe tana sukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ta bari, ta ƙi bari. Sai wata ran abin ya mai zahi, ya shigo gida ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta kawo mai abin da take kawo mishi na hidimar da take mai, ya ce tana da ciki lokacin, yassa ya lalabe ta, yana da wata yuƙa, ya kada ita, ya danne ta, ya sa mata yuƙa, ya danne yuƙar ga cikinta har sai da ta mutu. Aka kawo ƙarar shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka ji abin da ta yi na kashe ta, zagin ka take yi, ni raba ta da zagin ka ta ƙi bari, ni ko lokacin ni ji ban iya hankuri ni kashe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi akan haka, ya tabbatar da shi akan haka ba tare da yayi mai wani hukunci ko yayi mai wani faɗa ba. To wannan yake nuni game da cewa ita boya ko bawa wanda yake ma'abucin shi, shi yake tsaye da mai da haddi, babu wata matsala. Wannan shi yasa Imamu Abu Isa Tirmidhi rahimahullah ya ce wal qawlu al awwalu asah, zancen farko shine yafi inganci. Sai ci gaba da cewa haddathana Hasan ibn Ali al-Khallal qala haddathana Abu Dawud at-Tayalisi qala haddathana Za'ida, wa huwa Za'ida ibn Qudama, an as-Suddi, zai zo ya fassara mana shi, shine Isma'il ibn Abdurrahman, an Sa'ad ibn Ubaida an Abi Abdurrahman as-Sulami qala khataba Ali radiyallahu anhu fa qala ya ayyuhan nas. Ali bin Abi Talib ya yi huɗuba, sai ya ce ya ku mutane, zai shiga ci gaba, ya ce ya ku mutane, aqimul hududa ala adqaikum, ku tsaye da haddodi akan waɗanda suke bayanku. Bi ma'ana ba sai kun kawo su zuwa ga sultan ba, ba sai kun kawo su zuwa ga wanda yake a sarki ba, ko ku kai su zuwa ga alƙalin da sarki ya ayyana, ba sai kun yi haka nan ba. Man ahsana minkum wa man lam yuhsin, wanda ya taba aure daga cikinsu da wanda bai taba yin aure ba. Wa inna amatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zanat, haƙiƙa wata boya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta taba yin zina. Fa amarani an ajlidaha, sai ya umarce ni da yi mata bulala. Fa ataituha fa idha hiya hadithu ahadin bi nifasin, sai ni zo mata sai gashi tana sabuwar baruwa da mi da haihuwa, ba ta daɗe da haihuwa ba, ba ta daɗe da haihuwa ba. Fa khashitu in ana jalattuha An aqtulaha, sai ni yi tsoron idan ni yi mata buloli ga wannan lokacin ya kasance na kashe ta, in ni mata bulala 50 ya kasance sun yi sanadiyyar kashe ta. Aw qala tamut, ko ni yi tsoron ta mutu. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu zalika la, sai na ambatan mai wannan cewa na same ta bata daɗe da haihuwa ba, na same ta bata daɗe da haihuwa ba. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min: ahsanta, ka kyautata da ka ƙyale ta har zuwa lokacin da ta samu ƙarfin iya ɗaukar wa'annan bulolin. Ina fatan mun gane, mun ga musulunci kenan ko? Saboda haka musulunci shine addini wanda ya zo da shari'a wadda take samha, shari'a wadda take sauƙaƙƙiya. Kaga haddi ne za a yi mata, amma mi? Amma ba a son a yi mata haddi a lokacin da take iya cutuwa da wannan haddin. An fi son a bari sai lokacin da take cikin ƙarfi. Kamar yadda ya wuce mu cewa wadda ta zo ta ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi zina, a yi mata hukunci. Ta ce wallahi wannan cikin na zina ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta je sai ta haihu. Tana haihuwa ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta je sai ta yaye shi. Sai ta yaye shi, tana yayewa lokacin da ya fara cin abinci ta zo da shi da guntun a gurasa yana riƙe da ita ga hannun shi. Ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yaye shi kuma ya fara cin abinci. Kaga wannan yana nuni game da mi? Game da sassabcin shari'ar musulunci. Sanaka a duk lokacin da kake jin wai akwai tsanani a cikin shari'ar musulunci, daga raunin imanin ka ne, ko kuma ya kasance waɗanda suke ba su cikin musulunci sai su kama ganin cewa wai kama akwai tsanani a cikin musulunci. Musulunci baya da tsanani. Shi da ya zo ya tarar da a shari'o'i waɗanda suke masu wahala, waɗanda Allah sarki ya kawo su ga ma'abutansu, amma kuma akwai wahalhalu a cikinsu. Allah sarki duk ya ɗauke mana waɗannan wahalhalu, duk ya ɗauke mana waɗannan wahalhalu, ya kawo mana shari'a wadda take ba wahala a cikinta, shari'a mai sauƙi. Saboda haka a nan za mu dakata insha Allah. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah ka ba mu ladan shirin ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ubangiji ka yayi min shirin ku baki ɗai. Muna yin addu'a, muna tawassuli da sunayen Allah da kuma siffofin shi da cewa Allah ubangiji ya kare mu daga sharrin Turawan yamma da Yahudawa. Allah ya kare mu daga sharrin Turawan yamma da Yahudawa. Allah ya kare mu daga sharrin Turawan yamma da Yahudawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyakkyawa, muna tawassuli da siffofinka waɗanda suke maɗaukaka. Ya Allah, muna tawassuli da sunanka wanda yake Al-Aziz Al-Qawi. Ya Allah, kai ne Al-Aziz Al-Qawi. Ya Allah, kai ne Al-Aziz Al-Qawi. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, kai kake da ƙarfi. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, kai kake da ƙarfi. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, kai kake da ƙarfi. Ya Allah, kana gani Turawan yamma da Yahudawa sun haɗe ma wannan gadin namu na Sokoto kai. Ya Allah, kana gani yadda suke suka daular Uthmaniyya. Allah, kana ji yadda suke suka ga gidan sarkin musulmi. Ya Allah, ka mai da wannan makircin a kansu. Allah, ka mai da wannan makircin a kansu. Allah, ka mai da wannan makircin a kansu. Allah, ka tsare mana daular mu ta Uthmaniyya. Allah, ka kare mana daular mu ta Uthmaniyya. Allah, ka kare mana daular mu ta Uthmaniyya. Allah, ka kare mana sarkin musulmi. Allah, ka kare mana sarkin musulmi. Ya Allah, ka kare shi ka bashi kariya. Ya Allah, ka kare shi ka bashi kariya. Ya Allah, kada ka ba su iko su ci mutuncin shi. Allah, kada ka ba su iko su ci mutuncin shi. Allah, kada ka ba su iko su ci mutuncin shi. Ya Allah, ka mai da makircin su a kansu. Allah, ka mai da makircin su a kansu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.